بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwana masu kallo da sauraron mu a wannan kafa mai albarka ta Al'afaf Media, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fitilar ‘ya mace a karo na shida. Yau fitilar tamu za ta haska mana ɗaya daga cikin dai manyan ibadun nan, kamar yadda muka faro tun farko, rukuni daga cikin rukunan Musulunci, wato ibadar azumi. Mu sani cewa azumi babbar ibada ce mai girman gaske da Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta wa bayinsa wanda yake suka kai munzali da taklifi ya hau kansu, ma'ana hukunce-hukuncen addini. Ibadar azumi ibada ce mai falala. Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta mana azumi kamar yadda ya farlanta akan al'ummu waɗanda suke gabaninmu. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Dan haka dai na san yar uwata ta riga da ta san me ake nufi da azumi. Na san yar uwata ta riga da ta san yaya ake yin azumi. Amma inda muke yake kubce mana a cikin abin da ya shafi ibadar azumi shine rashin kawo shi akan cikakken yanayi. So da dama muna yin ƙoƙari wurin yin ibadar azumi ta hanyar barin ci da sha da duk wani abu wanda yake sha'awa ko buƙata ta ɗan adamtaka. To amma kuma azumin yakan samu tawaya, yakan samu tasgaro, yakan samu koma baya saboda irin abubuwan da watakila muke haikewa wanda Allah Maɗaukakin Sarki baya so, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a bar su ko kar a yi su, ko kuma abin da aka ce a yi ɗin mutum ya gagara yin su. Don haka ne nake ƙara jan dai hankalina da ke baki ɗaya akan cewa muhimmanta ilimi a gurin gudanar da ibadu al'amari ne mai muhimmancin gaske. Mu sani cewa mu al'umma ce ta karatu, shi sa ma saboda muhimmancin haka wahayi na farko da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar ga annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kayi karatu, saboda da karatu ne zaka fahimci inda ka sa gaba, da karatu ne zaka fahimci bambanci tsakanin fari da baki, da karatu ne zaki tantance menene abin da ya kamace ki, menene bai kamace ki ba. Shi yasa har abada wanda yake da sani da wanda bai da sani ba za su zama ɗaya ba. Kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Da haka yar uwa, ki tashi ki nemi sani akan abin da ya shafi gudanar da wannan ibada. Akwai abubuwa da suke ƙara zaƙaƙa ibadar azumi da ya kamata a ce kin san su, kin yi riko da su, kin sanya su a cikin ibadar azumin ki na watan Ramadan da ma azumin ki na nafilfili da zaki dinga aikatawa. Ki kwana da niyya yana daga cikin muhimman al'amuran da bai kamata a ce kin yi saki da su ba akan abin da ya shafi ibadar azumi na farilla. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai kwanda niyya ba, wanda bai kudure a zuciyarsa cewa zai azumci rana ba har zuwa alfijir yake to ba yi da azumin wannan rana. Ya zamanto kin yi ibadar azumi ba wai don kin taso kin gani ana yi ba ko don kowa yana yi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Da haka ki nufaci Allah Madaukakin Sarki akan wannan ibada da zaki yi, domin da wannan ne zaki samu dacewa da abin da yake na Allah Madaukakin Sarki a na ladansa da rahamarsa. Ki iya bakin ƙoƙarinki wurin kaucewa duk abubuwan da aka ce waɗannan abubuwan da suke karya azumi. Abin da ya shafi yasasshen zance, shi ma ki wa harshen ki birki a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiki da cewa idan ranar azumin ɗayan ku take, ma'ana ya zamanto a yinin da kake azumi, to fala yarfuth wala yafsuq wala yajhal, kada ya zance na fasikanci, kada ya yasasshen zance, kada ya zance na jahilci, zage-zage, gulma, annamimanci, rantsuwa akan ƙarya, kaza da kaza, da faɗa da hayaniya. A'a, kai manzo Allah cewa idan ma wani ya mai aiki na jahilci, to sai ya ce inni mur'un sa'im, inni mur'un sa'im, ni kan azumi nake. Kin ga kenan shine azumi abin da ake buƙata a samu tarbiyya ta harshe a tattare da shi. Azumi wata dama ce ta musamman, yar uwata, da zaki dage da yin addu'a a cikinta. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ayar addu'a a tsakiya, ko mu ce yana tsaka da bayanin hukunce-hukunce na abin da ya shafi ibadar azumin watan Ramadan. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Da wannan ne malamai suke cewa lallai akwai alaƙa mai girman gaske tsakanin azumi Da addu'a da bai kamata a ce kowane musulmi ya yi mawa kansa ruwa akan wannan kyakkyawar alaƙa da take a tsakanin azumi da addu'a ba. Zan dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Zama na gaba insha Allahu ta'ala za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.